To wasu manyan jami'an ƙasar Congo sun bayyana cewa ƙasar ta miƙa wa ƙasar Amurka jerin sunayen ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da Allah ya baiwa ƙasar. Sun waɗanda suka hada da kanwa da ƙarfen gaci ga sunan dai zinari waɗanda aka lissafa domin janyo hankalin masu saka hannun jari na ƙasar Amurka.
Fashin baki.
Kaɗan za ta dawo ta dunkule ta zama haɗaɗɗe Siriya kamar yadda aka santa a baya.
Kamar zai karɓar musu 'yancin su kenan.
A to kya iya cewa karɓar 'yancin, amma wato yanzu Siriya tana cikin rikici na kabilanci, na addini, kya iya cewa na matsi na tattalin arziki da sauran abubuwa. To saboda haka yanzu kuma su wanda suke ci ribar wannan rikicin na Siriya shine Amurka da sauran ƙasashen tarayyar Turai da Isra'ila. Saboda suna ganin cewa suna son su jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Na farko shine duk wata barazana da take tunkara Isra'ila yankin Gabas ta Tsakiya, suna son su kawar da ita. To ta za a kawar da ita? Shine duk inda ake da gwamnatocin da suke da bambancin ra'ayi ko suke kyamatar tsarin Amurka da Isra'ila a yankin, to dole ne a kawar da su. Wannan yasa kika ga saboda haɗin kan shi Bashar al-Assad da gwamnatin ƙasar Iran, wannan yasa kika ga dole sai da suka yi duk abin da suka yi suka ga sun haddasa babban rikici a Syria, wanda ƙarshe sai da ya kai ga shi al-Assad din ya bar karagan mulki, wannan har ya kawo shi al-Shara ɗin. To saboda haka idan al-Shara a yau ya kauce daga irin tsarin da Amurka da Isra'ila suka ɗora shi, ya kauce daga kan irin bukatun da ya sa aka kawo shi kan garkan mulki, to kusan a iya cewa har yanzu akwai sauran rikici, akwai sauran kura.
Saboda Amurka ba ƙyale shi za su
Kwarai da gaske, saboda ai kya iya cewa an ki cin buri ne an ci dila. Abin da suke gudu din dama, abin da suke so shine farraka kan ƙasashen Gabas ta Tsakiya, farraka kan 'yan al'ummomin ƙasashen Siriya da sauransu. So haka idan yau an zo an haɗe kai, an haɗe, an dunkule, an tafi da bai ɗaya a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, to ai bukatun Amurka da Isra'ila ba su biya ba ko ba za su biya ba. Saboda haka Alshara kusan kya iya cewa yunkuri ne yake yi mai kyau yanzu dan ganin an samar da gobe kyakkyawa a ƙasarsa ta Siriya, amma kuma yunkuri ne wanda ya ci karo da muradai da bukatun Isra'ila da Amurka a gurin, kuma na tabbatar miki ba za su bar shi ba, duk da yana samun goyon bayan Turkiya da sauran ƙasashen Laraba a yankin Gabas ta Tsakiya, amma babu ko shakka akwai aiki ja a gabansa.
Wanda su za su ga kamar ya butulce To wasu manyan jami'an ƙasar Congo sun bayyana cewa ƙasar ta miƙa wa ƙasar Amurka jerin sunayen ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da Allah ya baiwa ƙasar.
musu. Kwarai da gaske.
Wato da Allah ya baiwa ƙasar su haɗa sun waɗanda suka hada da kanwa da ƙarfen gaci ga sunan dai zinari waɗanda aka lissafa domin janyo hankalin masu saka hannun jari na ƙasar Amurka. To kana ganin yin hakan zai sa su samu wani haɗin kai ne daga masu saka hannun jarin na su 'yan mutanen Amurka?
Sai dai a ce ko yin hakan zai iya kawo ƙarshen rikici tsakanin ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 da sauran hukumomin gwamnati a Congo. To a iya cewa an ɗauki wani, wato an ɗauki wata hanya wadda wataƙila ana da kyakkyawan fatan cewa idan abubuwan sun tafi daidai, abubuwan sun tafi kamar yadda aka tsara su, wataƙila iya kawo ƙarshen rikicin, amma ba nan take ba. Kuma wannan ya tabbatar da abubuwan da ake faɗa a baya cewa ita Amurka duk inda aka ganta to akwai maiko. Kuma duk inda ke ga Amurka tana kai kawo, to babu ko shakka za ki ga ba za a rasa wani romo da take da buƙatar ta kai hannunta a kai ba. Kuma wannan salo na kwaɗayi da kwalama da sanya hannu dumu-dumu a cikin al'amuran da suka shafi sha'anin wata ƙasa ko tattalin arzikinta ko tsaronta, wannan wani abu ne wanda ya zama kamar wato wani salo na Amurka da take amfani da shi ita don inganta kanta da tattalin arzikinta da muradanta a yankin nahiyar Afirka. Saboda haka yau Amurka ta samu abin da take so a Congo, an ba ta cikakken iko da dama wato ta haƙi wato ma'adanai da ake da su masu daraja a yankin Congo. To saboda haka babu ko shakka wataƙila zaki iya ganin sabon sauyi ko na gwamnati ko kuma sabon salon rigimar da a da ba haka ake yin sa ba.
A Congo ɗin kenan?
Kwarai da gaske, saboda ai ita buƙatar ta biya. Yanzu ki kalli Venezuela mana, da ta zo Amurka take ta ihu, take ta cewa Nicolas Maduro dan ta'adda ne, Nicolas Maduro ya halatta kuɗaɗen haramun, Nicolas Maduro dan safarar miyagun ƙwayoyi ne, Nicolas Maduro babbar barazana ce ga Amurka. A yau da Amurka ta samu cikakken iko da arzikin man fetur na Venezuela, kin ƙara ji an yi magana?
Babu.
Yau kullum ƙara danƙon zumunci, ƙara ƙarfi ke tsakanin Amurka da Venezuela. Venezuela ta yadda za ta ba Amurka ganga miliyan 30 zuwa miliyan 50 daga cikin reserve ɗin ta man fetur.
A daidai lokacin da ita Venezuela kuma za ta ci gaba da siyan dukkan al'amuran kayanta na bukatun yau da kullum, kayan masarufi daga hannun Amurka. Kin ga buƙatar Amurka ta biya kenan economically. Kamar wata magana ce da shugaba Trump yau a birnin Davos, wanda yake cewa idan Amurka ta kai bantanta ta fuskar tattalin arziki a duniya, to duka ƙasashen tarayyar Turai da duniya baki ɗaya za su kai bantansu. Saboda haka idan Amurka ta kasa kai bantanta fuskar tattalin arziki a duniya, to babu ko shakka arzikin duniya zai kare. Saboda haka yana nuna miki cewa dole ne ko hana ha maza ana ha mata, manufofin Amurka su ne a gaba, bukatun Amurka su ne a gaba, tattalin arzikin Amurka shine a gaba, muradun Amurka na diplomasiyyar ta su ne a gaba. Saboda haka duk abin da Amurka za ta yi, duk abin da ya zo gabanta ko zai ci karo da muradanta na tattalin arziki a ko ina ne a duniya, Amurka ba za ta yi sakaci da wannan ba, kuma za ta ɗauki kowane irin mataki don ganin ta cimma muradanta, ta cimma bukatanta na tattalin arziki.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana damuwa da abin da ya kira yadda batun kwatar yankin Greenland da Amurka ke yi ke shirin karkatar da hankulan Amurka da ƙasashen duniya a kan kisan mummuke da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ke yi wa ƙasarsa.
Wato shi kamar Zelensky yana ganin cewa hankalin ƙasashen Amurka da duniya ma baki ɗaya ya karkata a kan yankin Greenland fiye da matsalar da Ukraine ta kwana ta shekara a cikin tafiye da shekara 3. To wataƙila shi Zelensky zai kalli abin ta wannan fuskan ne. Kuma ya kamata Zelensky ya gane cewa rigimarsa ta cikin gida ko rigimar da yake fama da ita da shi da Rasha matsala ce wadda yake ta Ukraine ce, ba matsala ba ce ta Amurka, ba matsala ba ce ta sauran ƙasashen tarayyar Turai. Saboda haka duk wani tallafi da ƙasashen tarayyar Turai suke ba Ukraine dangane da rikicinta da ita ƙasar Rasha, to wani abu ne wanda yake dama ba zai dawoma ba, zai ɗore ba. Dole yana da iyaka, duba ga irin yanayi na kunci na matsin tattalin arziki da su ƙasashen tarayyar Turai a yanzu ke ciki. Idan aka duba za a ga ƙasashen da suka fi kowace ƙasa tallafawa ita Ukraine din a wannan yaƙin su ne kya iya cewa Germany, kya iya cewa Faransa, kya iya cewa Birtaniya, kuma dukkan suna cikin matsi na tattalin arziki. Saboda haka dole ne su mai da kansu, su mai da hankalinsu kan abin da suke ganin mai yiwuwa ne fiye da abin da ake ganin ba mai yiwuwa ba ne, babu lokacin ka ƙarshen sa. Saboda haka kuma wannan yankin Greenland din ya fi yaƙin Ukraine da Ukraine muhimmanci a gurin ƙasashen tarayyar Turai da Amurka baki ɗaya, domin guri ne wanda yake is a strategic guri, guri ne wanda yake akwai abubuwa ma'adanai, rare earth, masu matuƙar daraja da muhimmanci a duniya.
Shi yasa kenan Donald Trump ya mai da hankali sosai a wurin.
Ya ƙwarai da gaske. Idan kika duba za ki ga a wannan karan shugaba Trump ya zo da sababbin sauye-sauye, ya zo da sabon salo fiye da abin da aka saba gani a baya, ko fiye da abin da ko wani abu da ba taba gani ko ba a saba.